Ka gane ne? Ce yana gane kai. Ce mu biyun nan ko ka san su wane ne? Ya ce ƙwarai na san ku, bayan Allah ne fakirai kaskantattu wanda ba za su iya wa kansu komai ba sai abin da Allah ya so. Wannan sarkin sai ya ce ni ne sarki wane na gari kaza, wannan shine liman wane na gari kaza. Ce dukan ku dai bayan Allah ne ai. Bai ma nuna ya ma damu ya san su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani sarki daga cikin sarakunan Saudiya ya ba da labarin wani aikin haji da ya yi da kuma abin al'ajabi da ya faru a lokacin. Ya ce a daren Tarwiya ya fita yana ɗan shan iska shi kaɗai, ya bar security da masu gadinsa duka, shi kaɗai ya fita, daga shi sai waya. Ya ce sai ya hango a gefen wani dutse a gefe wani dattijo a zaune shi kaɗai ba kowa. Sai ya tsammanin ko mutumin nan yana neman taimako. Sai je same shi ya ce salamu alaikum. Dattijo sai amsa masa wa alaikum salam. Sai dattijon ya ce kai ne wanda zaka kawo naman? Sai wannan sarkin ya ce nama kuma? Sai ya ce eh. Sai sarkin ya ce masa ka yi odan nama ne a kawo maka nan, sannan ya za a san inda kake a nan? Sai ya ce a'a, ban yi oda a gurin kowa ba, Allah na tambaya a kawo min nama kuma na san za a kawo. Wannan sarkin abin ya bashi mamaki. Ya ce sai na tausaya wa halin da yake ciki, sai na buga waya na kira security, aka je aka yi odan nama aka kawo. Ya zauna ya ci ya ci ya ci ya ƙoshi. Sai ya naɗa guntun, sai ya ce kana so in baka sauran? Sai ya ce a. Sai ga wasu mutane sun zo wucewa, sai ya ɗauki guntun naman sai ya ba su. Sai ya ce to ya Allah na gode, na samu nama na ci na ƙoshi, yanzu ina son kofin shayi da na'ana a ciki. Wannan sarki sai abin ya ƙara bashi mamaki, ba ma shayi kawai yake tambaya ba, har da na'ana. Ba a jima ba sai waɗannan mutanen da ya ba su guntun naman nasu da suka ci sai suka dawo suka ce malam, mun ji daɗin naman da ka ba mu, Allah saka da alheri, ga kofin shayi ka sha. Sai ce musu shayin akwai na'ana a ciki? Sai suka ce a'a babu, amma muna da shi a jaka, bari mu je mu kawo. Suka je suka kawo, suka saka masa na'ana ya sha. Wannan sarkin abin ya ƙara bashi mamaki. Suna tare sai ya ji wannan bawan Allah ya yi addu'a, ya ce ya Allah, ka bani abinci, ka bani nama, yanzu ina buƙatar abin shimfiɗa ne in kwanta. Suna nan ba su jima ba sai ga waɗansu mutane alhazai su ma sun zo sun yi shimfiɗa a gefen wannan mutumin. Sai wannan mutumin sai ya ce musu da Allah in kuna da safiya ku bani mana. Sai suka bashi, shi ma sai ya shimfiɗa ya kwanta. Wannan mutumin ga shi wato wannan sarkin abin ya bashi mamaki. Da gari ya waye sai ya kira ɗaya daga cikin mashahuran malaman Saudiya domin su zo su gana da wannan mutum. Suna zuwa sai suka same shi ya tashi ya yi alwala ya yi sallah yana shirin fita. Sai suka ce masa, sai ce masa ni ne wanda na zo jiya, ka gane ne? Ce yana gane kai. Ce mu biyun nan ko ka san su wane ne? Ya ce ƙwarai na san ku, bayan Allah ne fakirai kaskantattu wanda ba za su iya wa kansu komai ba sai abin da Allah ya so. Wannan sarkin sai ya ce ni ne sarki wane na gari kaza, wannan shine liman wane na gari kaza. Ce dukan ku dai bayan Allah ne ai. Bai ma nuna ya ma damu ya san su. Wannan sarki sai ce malam da Allah muna so kai mana addu'a. Sai ce kai din me yasa an kai ba za ka yi wa kanka ba? Sai ce ni din na fahimci addu'ar ka Allah yana karɓa. Ya ce a'a, kai ma idan ka yi tawakkali kai yi ne ka tsarkake zuciyarka, Allah zai karɓi addu'arka. Ya fara tafiya sai suka ji ya ce ya Allah, kafafuna sun tsufa, ba zan iya tafiya ba, ya Allah ka kawo mota ta ɗauke ni. Bai yi nisa ba sai ga wata motar ma'aikata ta hango shi yana tafiya, sai suka tausaya masa, suka tsaya suka ɗauke shi suka tafi. Allahu akbar. Wannan malamin sai ya kalli wannan sarkin sai ya ce Allahu akbar, mu idan an san mu a duniya to wani a fadar Ubangiji ne aka san shi. Ka tufa irin wannan bawan Allah, duk addu'ar da ya yi, duk abin da ya roƙa Allah ya bashi saboda kyakkyawar alaƙarsa da Allah. Ya ce wannan abin shine abin da ya bashi mamaki a duk cikin aikin hajji da ya yi. Allahu akbar. Allah ka sanya mu a cikin bayinka na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.